Irin sunan rawatib. In ka ɗauki sallar asuba ita ce ta farko, kaga kaminta ana buƙatar rak'atayil fajr. Ga azhar manzon Allah ya karanta da raka'a huɗu kamin tsaye da jami'i, raka'a biyu bayan ƙarewa, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha'i, sannan ga shafa'i da wuturi. Idan ka tashi da daddare, la'alla kamin kai shafa'in da wuturi kana ganin kana son ka ƙara, shi ma kaga hadithin Aisha radiyallahu anha ya tabbata mana manzon Allah yana yin raka'a 11 a kowane dare. Tace kuma ba wai da Ramadana ba ko da daren da ba na Ramadana ba. Kaga 3 ga 9, Ko in ce 8 ga 9 daga 3 11. Ka yin raka'o'i biyu ɗinka kana sallamewa har sau 5. Kaga biyu sau 5 kana da 10. Sai ka tashi ka kawo wutiri da haka aka guda. Wannan duk zaman nafila suke. Duk falala da fa'ida da ake badawa ta wutiri ƙwarai ku. Duk falala da fa'ida da ake badawa ta rakatin alfajr ƙwarai ku nafila ce. Wanda ba za ka yi ba a kama ka da laihi, kuma in ka yi ka gamu da alƙawalin Allah na lada ga wanda ya yi. Su ne sallolin farilla guda 5 da ake yi a cikin dare da yini. In ka ce asuba, ka ce azahar, ka ce la'asar, ka ce magariba, ka ce isha'i. Ita ce ta ƙarshe da daddare ko? To tunda an ka wajabta su, sai an ka ɗauke wajabcin ƙiyamun laili ga wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.